Shi yasa daga cikin abubuwan da ke ba mu tausayi a ƙasashenmu, za ka ga wanda suke cewa su 'yan gwagwarmaya ne na yaƙi da Turawa, amma su karan kansu in ka auna su sai ga waɗansu 'yan ƙananan Turawan ne, saboda da tarbiyyarsu da al'adunsu da tunaninsu irin na Bature ne. Da haka Baturen da suke ƙyama ba suna ƙyamar shi ba ne kan aƙida, ba ƙyama ba ce ta addini, ƙyama ce ta mun ci karo da juna a cikin waɗansu manufofi. Ko dai misali mutum a ƙasar shi Turawa sun ci amanar arzikin, sun ci amanar su a babin arziki, to sai ga yana ƙyamar Bature ne dan wannan. Amma shi karan kanshi ka kalli ɗabi'un shi da halayyar shi kusan Bature ne. To irin wannan bai iya faɗa da Bature, saboda da su da shi duk abu ɗaya ne a tunani da mahanga. Amma wanda ya tsani Bature saboda aƙida, to wannan shi zai ci nasara kan Bature, don tarbiyyar shi da ta Baturen ba ɗaya bane, aƙidar shi da tashi ba ɗaya bace, halayyarsu da al'adunsu ba ɗaya bane. In kana so ka samu kyaukyawan misali a wannan babin, ɗauki malaman da'awar as-salafiyya, malaman da'awar sunna wanda suka rayu a ƙasar Jazair, ko kuma a cikin Shamal Afriqiya, a Afirka ta ainihin Arewa, wanda zaka ga malamai ne masu ilimi wanda suka fahimci sharrin Bature, suka tashi suka yi gwagwarmaya, suka waye ma al'ummar su kai, har ma aka samu korar Turawan mulkin mallaka waɗansu ƙasashen, irin su Albashir al-Ibrahimi, irin su Ibnu Badis. Da ka ɗauke su ka auna su, ka san da su da Bature ba guda ba. Amma wannan a can yayi karatu, su suka bashi ilimi, a cikin su ya taso, a cikin su ya rayu, bai san wani karatu sai na Bature, kuma ya ce zai faɗa da Bature. Ai kaga Bahaushe ce da kamar wuya gurguwa da aure nesa. Eh, da kamar wuya.